نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ƙaddarawarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan guri domin gabatar da wata ƙwarya-ƙwaryar samina ta addinin Musulunci, wadda kwamitin matasa haɗin gwiwa da kwamitin gabatar da muhadarori wanda yake ƙarƙashin jagoransu su a Sheikh Malam Dawud, sai kwamitin matasa da ke ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Malam Rafi Idris Sawa, suka yi wannan nazari na haɗaka domin a haɗu ga baki ɗaya a yi wata samina wadda za ta jawo hankalin matasa masu da'awa waɗanda suke yin wannan da'awa a yankin Minannata kuma da kewayen Minannata baki ɗaya, domin a tunatar da su wasu abubuwa guda biyu waɗanda muka ayyana malaman da za su gabatar da wannan muhadarori, malamai guda uku, insha Allahu za mu ambace su daga baya. Kamar da muka bayani farko cewa wannan samina ta taƙaito akan abin da danganci da'awa kawai, don haka malamai za su yi bayani akan abin da ya danganci wannan da'awa da kuma abin da da'awa ta ƙunsa. Wannan samina da za a gabatar suwa tana da lokaci tun daga lokacin da ni fara a isti'aza, lokaci ya fara wanda muka ayyana har zuwa ƙarshen lokacin da muka tunanin insha Allah za mu kammala wannan muhadara, saboda la'akari da lokaci da kuma wurin da muka ara ba namu ne ba. Don haka muna wa kowa maraba da zuwa waɗanda suke a wannan guri, musamman malamanmu a Sheikh Malam Nasir Salih da kuma Malam Suleiman Ibrahim Sokoto da kuma Sheikh Malam Dawud da manya-manyan malaman da suka halarci wannan wuri, irin su shehin malami kuma Alaramma Filar Garba da su a Sheikh Malam Usman Yahuza da su ɗan uwa a Sheikh Ja'far Abubakar Ubandoma da sauran malaman da suke a wannan guri, irin su Malam Ahmad wanda ya yi ƙoƙari sosai wurin ganin cewa wannan samina ta haɗu, kuma alhamdulillahi gashi nan mun haɗu a wannan guri domin gabatar da ita. A ƙarshe muna roƙon Allah ka sa abin da malamai da su karantar da mu ya zama abin da zai amfanin mu a duniya kuma da lahira. Abu na farko da na fara a cikin wannan taron da muka haɗu a wannan guri shine buɗe taro da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda zan yi amfani da wannan dama domin gayyato a Alaramma Firar Garba wanda zai ranga mana tila Alƙur'ani a cikin minti 2. Daga nan kuma sai program ya ci gaba insha Allah. Alaramma Firar Garba, faltafaddal mashkura.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Sai abu na biyu shine jawabin maraba, wanda za mu gayyato ɗan uwa Malam Ahmad Rufa'i, wanda a cikin minti 2 zai mana wannan jawabi na maraba ga jama'a da suka halarci wannan samina za a gabatar su a halin yanzu. Shek, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا المصطفى الكريم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon haɗuwa munasaba da abin da yake ci gaban addini ne, so kuma ci gaban rayukanmu, wanda shine amfani a gobenmu da kuma yau mu. So muna roƙon Allah, yadda Allah ya ba mu iko muka yaƙi shaiɗan muka zo a wannan wuri, so Allah ya sa duk wanda ya zo a wannan wurin, Allah ya sa hijabi tsakani ne da shaiɗan. Allah ya sa daga wannan taro da za mu yi, Allah ya sa ya zamo sula na shiga tsakani ko samun hijabi tsakaninmu da shaiɗan. Allah ya shiga tsakaninmu da shaiɗan, ya ƙarfafa mu a cikin harkan da'awa. Allah, wannan taro da za mu yi, Allah ya albarkace shi. Allah, abin da za a faɗa, Allah ya muna muwafaƙa a cikin daidai. Allah ya sa shi cikin mizanin kyawawan ayyukanmu duka. Allah ya sa mu kasance waɗanda suke biya ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da samun rauni ko tawaya ba. Ubangiji Allah, yadda ya kawo mu nan lafiya, Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, a ƙare lafiya. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka muna da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kin Malam Ahmad Rufa'i, Allah ya sa hanka mai mafi alkhairi. Na'am, gabanin shiga cikin abin danganci wannan samina, muhadarorin da malamai za su gabatar suwa, an su yi amfani da wannan dama domin in dan yi wani bayani zuwa ga mahalarta wannan taro cewa wannan haɗuwa da mun yi ta wannan samina ƙarƙashin wa'annan kwamitoci guda biyu, to wa'annan kwamitoci guda biyu suna da wani aiki da suke buƙatar al'ummar da sun ka halarci wannan wuri su yi musu. Don haka daga lokacin da malami na farko gabatar da muhadara, na biyu ya yi, kafin mu kai ga na uku, to ana buƙata a ji ta ɓangaren kowa daga cikin waɗannan malamai akan menene matsalolin da suke lalata da'awa, menene matsalolin da suke sa da'awa ta ja baya, waɗannan matsaloli ne ake samu a lokacin da aka yi creating wani kwamiti wanda ke gudanar da da'awa, sa'an nan kuma me yasa wasu kwamitoci na da'awa suke mutuwa. Don haka waɗannan muna buƙatar duk mahalarta wannan taro kowa ya nazarin abubuwa waɗanda zai yin bayanin su, wanda akwai wannan dama insha Allahu in malami na farko da na biyu suka gabatar da wannan karatu kafin mu kai ga malami na uku, saboda shi malami na uku zai ƙoƙari wurin ba mu mafita akan al'amarin da muke ganin cewa wannan al'amarin ya zama matsala ga al'umma gabaki ɗaya. An fahimta ko? Ma'ana kenan in muhadara ta farko ta kasance, ta biyu ta kasance, Kafin malami na uku ya zo, to al'umma za a ji ta bakunansu, kowa na da minti guda guda akan ya yi bayanin wani abu mai muhimmanci wanda da an kula da shi, to in an yi kwamiti, kwamiti na da waya samu matsala. Akwai wasu abubuwa da in an yi watsi da su, to kwamitocin da ake yi domin a yi da'awa, a su yi jagoranci akan da'awa, to za su samu matsala. Ina fatan kila an fahimci bayanin ne ko? Na'am, insha Allah ba tare ɓata lokaci ba za mu gayyaci malami na farko wanda zai gabatar muna da wannan samina, shine Ashak Malam Nasir Salihu Ahmad, wanda zai shine malami na farko wanda zai fara gabatar da karatu a wannan guri, wanda zai bayani akan wajabcin da'awa. Shin da'awa wajibi ta ko kaka? Sa'annan kuma in ta zama wajibi, menene abubuwan da ya kamata a ce an riƙa na wa'annan wajibat in na wannan da'awa? Don haka za mu ji daga bakin mallam insha Allah. Muna roƙon Allah ka ba malam ikon karanta mana abin da yake daidai, sa'annan kuma Allah ka ƙarfafa shi wurin yin bayanin da ya kamata. Shak, tafaddal mashkura.
والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da yabo da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a haƙiƙanin gaskiya na yi matuƙar farin cikin gabatar da wannan ainihin samina domin tunatar da mu gabaki ɗaya. Kuma a gurguje, ba da ɓata lokaci ba, insha Allahu zan yi magana akan maudu'in da aka bani, wato shine ainihin ita kanta da'awa, menene da'awa, sannan menene matsayinta, da kuma kamar da aka ce maƙasid, manufofi, wace irin manufa ce ake nufi da yin da'awa. Duk da yake akwai alaƙa tsakanin wannan maudu'i nawa da abin da zai biyo baya, amma insha Allah zan yi ƙoƙari in ga cewa ban shiga cikin ainihin haƙƙin malam da zai biyo bayana ba insha Allah. A ita dai da'awa, wato kalmar ita kanta ta adda'awa, wato tana bayanin kanta da kanta, domin in mun fassara kalmar da'awa shine ma'ana kira, ai kira. To kira, amma anan in muna magana akan shari'a, wato kira zuwa ga hanyar Allah maɗaukakin sarki, kuma wato ta amfani da Alƙur'anin Allah da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wasu asalib waɗanda ba su saba ma Alƙur'anin Allah ba, kuma ba su saba ma hadisai na Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da mutum zai yi amfani da shi domin ya jawo hankalin al'umma zuwa ga addinin Allah, farko tauhidin Allah, zuwa ga sunna ta Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, duk wani abu da mutum zai yi amfani da shi, to wannan abin da ya amfani da shi, in dai ya cimma makasudi, to za a bashi sunan yayi da'awa. Kamar da muka san, tana da ainihin asalib wa'anda za ka yi amfani da su, ba dole sai da baki ba. Shi yasa a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, sai ce wa zalika adhafu al-iman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da cewa bil lisan, a bil yad, bil yad. Kenan kana iya amfani da hannunka wajen yin da'awa, wanda wasu malamai suna danganta wannan ainihin ga cewa ga shugabanni. To ba wai sai ainihin shugabanni na ƙoli ma'ana, a'a.
A kowane mataki akwai matakin da kai za ka iya amfani da hannunka wurin kawar da mugun abu. Akwai kuma matakin da sai dai ka yi amfani da harshenka. Akwai kuma matakin da sai dai ka ji ciwo a cikin zuciyarka. Saboda haka ya ku 'yan uwa, a taƙaice, a duk abin da za ka yi amfani da shi wajen kiran mutane zuwa ga ainihin Allah Maɗaukakin Sarki, kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana." Kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikma. Kaga sai Allah dunkula abin ko an ka ce al hikma ya ƙunshi abubuwa da yawa, domin wani ba aya ta Alqur'ani za ka karanta mishi ba, bai ma yadda da ayar ba tukuna. Kana son ka kira shi zuwa ga tauhidi, bai ma yadda da Qur'anin ba, to sai ka ce Qur'ani, dole Qur'ani za ka karanta mai? Bai yadda da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ba, to kuma ina maganar ka karanta mai hadisi? Kaga yanzu nan dole maganar hikima dole ta shigo ciki. Dole ka yi amfani da uslubi wanda ka ganin ya dace da daidai yadda zai iya ɗauka, domin ka yi mishi amfani da shi domin ya ainihin karɓi wannan da'awa. Kamar yadda wannan misali ne zan kawo, suna cewa bil misal yattadihu al maqal. Wato kamar wani misali da nake ji na Imam Ahmad bin Hanbal, lokacin da ina jin duk kowa na halarce da wannan kissa kila ko, lokacin da zai muƙabala da 'yan ƙadariya, su kawai al'amur unuf, babu magana cewa wai Allah ya ƙaddaro da abu, kawai abu kawai yana faruwa ne kawai, shi ya ga dama ya faru. Saboda haka yanzu duk abin da nake kawai ni na ga dama ina abina, babu magana sa hannun Allah ciki. Lokacin da za su yi muƙabala, to kaga su duk ayan da zai kawo musu na ƙaddara, ina dan ba sun san ayan amma ba su yarda da su ba, tunda firaq ne daga cikin firaqul Islam. Saboda haka lokacin da zai tafi wajen su sai latti da ganganyen makara, ya ƙi zuwa cikin lokaci. A lokacin da sai suka ce, "Kana da awa kai imam kake, amma kuma mun sa time da kai ka ɓata lokaci." Sai ce, "Kash, ko da ni zo zan tsallako ruwa na tarar da babu abin hawa. To ina nan dai tsaye ina jira, kawai sai ɗaya wani icce ɗaya kawai koma jirgin ruwa, sai na hau." Ni ce, "A mallallahi kalauku, haka ɗan icce ya koma jirgin ruwa ba tare da an yi kaza?" Ya ce, "A to ku kun ka ce haka kawai abu ka faruwa yadda ya ga dama kawai ba tare da wai an yi kaza an yi kaza. To missa ba ku yadda da iccen haka kawai ya zama jirgin ruwa ba?" Kaga dole su zana ce ta kenan dai ciwon gada muka yi kawai duk abin da ya faru shi ya ga dama ya faru. Dan gashi yanzu an ce mana icce ya ga dama ya zama jirgin ruwa, kuma muna ganin bai yiwa. To kenan ashe ba. To wannan kaga misali ne cewa dole in za ka yi da'awa akwai asalib ko waɗanda za ka yi amfani da su, kana kallon wane ne za ka kira zuwa ga ainihin da'awa. A taƙaice wannan misali ne kawai. Sai abu na biyu wanda ya shafi ainihin hukuncin ita da'awa a cikin addinin Musulunci. Da'awa cikin addinin Musulunci la shakka wajibi ce, illa kawai shin fardu ainin ko kuma fardu kifaya? Tana iya zama fardu ainin kuma tana iya zama fardu kifaya. Yanzu wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ni karanta cewa man ra'a minkum munkara, kaga shi a nan ya ce man ra'a minkum, duk wanda ya gani, duk wanda ya gani daga cikin ku, kowane ne. Yanzu a lokacin da ya gani na ta zama fardu ainin a kai ne, sai dai kawai bisa wani mataki zai yi da'awat. Shin bisa matakin bilyad, to ya zama fardu ainin gare shi ya sa hannun nan nashi. Shin yana bisa matakin billisan, wurin ya fi ƙarfin ya hana da ƙarfi, to kaga billisan nan ta zama fardu ainin gare shi ya yi amfani da baki ne. A'a, yana bisa ga matakin da magana ma bai yi wa, dalle na iya sa ka kasa yin magana da dama. Ba dalilin ba a karɓa ba, dan dalilin ba a karɓa wannan ba dalili ba ne naka ce ko na yi magana ba ansa. Wannan ba dalili ba ne. Cikin makasir za mu ɗan yi magana kan wannan. A'a, akwai lokacin da wani in ka gaya mai gaskiya, to ɓarnar da zai biyowa da ita baya ta muni bisa ga abin nan da ya aikata. Ko ba gane ba? Yauwa, lazu ina jin wani yaro ana ce mai yayi haramu, ya ce haramun haramun, shi ai duk abin da zai yi dama ba na ƙwarai na ba shi. To kaga wannan yanzu a wannan lokaci kaga ba magana kai mai da'awa a wannan lokaci, ko ba haka ba? Gashi kana da bakin maganar, Kuma bakinka yana iya buɗewa ya magana, amma dubin cewa idan ka yi maganan nan, abin da zai biyowa baya yana yiwa ya yi zama illa bisa ga wannan abin da an ka yi. To kaga sai ka ɗan sa stop tukuna, kaga ƙila ka sake dibin wani yanayi. In kana ganin wani yanayi lokacin da ƙila shi wannan ɗin bai cikin wannan yanayin, to kana iya kira nai ainihin ka zauna da shi, ka lurar da shi akan wani. Amma dai a wannan lokacin da yawa za ka samu wani lokacin da yana cikin wani hayaƙi, kai kanka ma in ka ce kai magana, hitina ɗaya ta za ka jawo wa, don bai ji bai gani. Saboda haka kaga a wannan dole ka sani da za ka sa stop. Amma dai mu san cewa asalin ita da'awa to fardu ainin ce a irin lokacin da duk ga wani abu na faruwa. Tana iya zama fardu kifaya idan wani ya aikatar da ita. Yawwa, sannan Allah maɗaukacin sarki da ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair ko wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wannan aya kaga a cikin ta kamar cewa wal takum minkum umma, wannan kalmar kamar tana nuna cewa ita da'awat fardu kifaya ce, da wasu a samu wasu daga cikinku a samu. To amma wasu innan da aka samu daga cikinku, shin sun wadatar? Idan sun wadatar, to alhamdulillah. Amma idan ba su wadatar ba, to har yanzu tana nan fardu ainin, har yanzu tana nan. Saboda haka irin yanayin da muke ciki yanzu, za mu ce da'awa har yanzu fardu ainin ce. Yanzu ka dibi yawan faɗin inda al'umman nan tamu suka fito. Don Allah, muna iya gamsar da al'umman mu, mu ɗin nan da Allah muna iya gamsar da su da irin matsalolin da ke cunkushe a cikin wa'annan ainihin ɓangarori namu? Muna iya gamsar da su, mu wadatar da su a irin yadda ɓanna ta yawaita? Ba mu iya gamsar da su. Saboda haka ashe akwai buƙatar dole ne wasu su shigo a ƙaru domin a wadatar da, wato kamar ita shi sabon Allah kamar rashin lafiya ce, da'awa ita ce magani ko? To duk lokacin da babu lafiya ana buƙatar shan magani, dole sai an auna cutar nan ko an ga yaya girman cutar nan yake, domin a san maganin da za a bata ya magance ta. Idan aka bata maganin da bai kai ƙarfinta ba, to ba zai magance ta ba. Wannan can kila cikin mashakil za a iya tuntuɓar wannan insha Allah. Yana daga ciki, dole a auna cuta a ga wani irin ƙarfi gare ta domin a san maganin da za a bata ya maganinta. To yanzu al'umma irin yadda ɓanna ta yi yawa lungu da saƙo, to akwai buƙatar a ce ko ashe akwai masu da'awa lunguna da saƙuna waɗanda za su muƙabalanci wannan ɓannar domin a yi maganinta. Idan ba haka nan ba, to ba za a iya magance ta ba. Saboda haka da'awa wajibi ce. Ko wannan ayat da na karanta cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ita ma dalili ne na cewa lallai lallai da'awa wajibi ce a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mana cewa a duk lokacin da al'umma suka lalace, suka gurɓace, to wajibi ne a samu waɗanda su kuma za su yi tsaye domin muƙabalantar ainihin wannan cutar da ainihin wannan saɓon da ainihin wannan matsalolin da al'umma ainihin ke fuskanta. A gurguje na so in kammala abun in ƙarshe, ko da akwai wani abu sai abun nan. Sai maƙasid na da'awa, manufofi na da'awa. Me yasa ake da'awa? Me ake son a cimma a cikin yin da'awa? Maƙasudin da'awa yana da alaƙa da ɓangarori da dama. Yana da alaƙa da ɓangaren Allah Maɗaukakin Sarki da kuma manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maƙasudin da'awa a wani ɓangare yana da alaƙa da shugabanni, jagororin al'umma, jagorori tun daga mataki na sama har mataki na ƙasa har mataki na unguwa. Sannan kuma yana da alaƙa da mu ɗaiɗaikun al'umma haka masu da'awa. Sannan kuma yana da alaƙa da sauran mutane waɗanda wato amawa kenan, waɗanda su ba malamai ba kuma su ba ɗaliban ilimi ba. Akwai su ko? Yauwa, iyaka su dai gare sunan dai, ba san inda an ka hito ba ko ba san inda za ana ba. Don wanda ba ɗalibi ba, malami kuma ba ɗalibi ba, ai bai san inda an ka hito ba kuma bai san inda za ana ba. To tana da alaƙa da su. Wannan yana ƙunshi a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa addinin nasiha. Sahabbai suka ce qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina sannan wa ammatihim.
Addini gabaki ɗayan shi nasiha ne. Addini nasiha ne. Wato idan aka ce addini, to shine ya zamo akwai nasiha tsakanin Allah da manzonsa da bayan Allah da shugabanni da kowa da kowa. Domin nasiha ce Allah ya muna, yayyo mu musulmi, don ba biya ne mun kai ba, akwai wanda bai su musulmi ba, kuma ba wani laifi sun kai mai ba kamin ya halicce su, wanda ya saye su ba musulmi ba. Kaga nasiha ce wannan Allah ya muna. Sannan turo annabin rahama sallallahu alaihi wasallam shi ma nasiha ce da rahama da jinƙai, kamar da ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, har zuwa ƙarshe. Sannan sa shugabanni ba a ban mu kara zube ba, muna da mahaga dama, duk da ke ƙasa tamu ta zama kamar kara zube ko, amma dai asali dai an san ko da a suna dai akwai su. To kasancewar an sanya shugabanni tun daga mataki na ƙasa, mataki na jiha, mataki na unguwa, mataki na hatta kwamitocinmu ga shugabanni a cikin gida ga, to shi ma wani nau'i ne na nasiha. Sannan mu ɗaiɗaiku masu da'awa tsakaninmu da sauran mutane, mu ma masu nasiha muke. Sannan su kuma ɗaiɗaikun mutane su kansu ana samun nasiha tsakanin juna. Saboda haka addini sukutum nasiha ne. To daga cikin maƙasid na da'awa shi ɓangaren Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukacin sarki da ya halicci al'umma ya halicce su domin su zo su bauta mishi, kuma idan aka koma ranar alƙiyama Allah zai yi hisabi. Allah zai yi hisabi. Za'ama allazina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbi'unna ko ba'unna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Allah ya rantsuwa lallai sai ya tambayi mutane, wala nas'alanna allazina ursila ilaihim kuma wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya rantsuwa kan haka. To amma kamin Allah ya yi tambaya ranar alƙiyama akwai wani abu, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, sai mun turo da manzanni. To ashe daga cikin makasudin Allah maɗaukakin sarki na ayi da'awa, saboda ya yi alƙawarin zai yi tambaya, to ya za a iya samu dama ta yin wannan tambaya dangane da aikin da ya sa a yi? Idan ba a yi da'awa ba, Allah na da dama haka nan? Bai da wannan dama. Rusulan mubashirina wa munzirin, saboda mi? Li alla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. An ka zo ranar alƙiyama, dama sai Allah ma ya tambayi mutane ko alam ya'tikum nadhir? Sai sun ansa da kansu, qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Sai sun ansa da kansu. Da shi yasa daga cikin ainihin sharuɗa na ainihin mutum ya zamo mukallaf tukuna akwai bulugu da'awa. Sai da'awa ta isko shi, sai da'awa ta isko shi, tabbas an yi mai da'awa, wannan abin da an kai mai da'awa a kai ne, sannan ya zama mukallaf a kan ya yi aiki da wannan abin. Shi yasa malamai suke cewa da a ce nan yanzu a cikin gari lokacin azumin Ramadana idan aka ga mutum na shan ruwa da rana, to yanzu bai cewa bai san azumi wajibi ba ne ko? Amma akwai yanayin wuraren da in mutum ya ce maka shi bai tabbatar da azumi wajibi na ba, iyaka shi dai in ya je na yi sai iyaka ka yi mamaki, amma baka cewa ya an kai bai san haka nan ba, sai dai ka ce ikon Allah, yanzu akwai wanda bai san hukuncin cewa azumi wajibi na 30 ba shi haye. Wallahi tallahi kada ka taɓa mamakin, akwai wuraren da wannan da'awar bata kai musu ta su ji cewa lallai lallai in mutum bai yi azumin watan Ramadana ba, rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci, lallai Allah zai kama shi da wannan. To dole sai wannan da'awar ta isko shi. Kenan daga cikin maqasid a wajen Allah maɗaukacin sarki na ayi da'awa domin ya zama yana da hujja na ya kama mutane ranar alƙiyama. To su wane ne za su yi wannan aiki? Allah ya turo manzanni kamar da na faɗa, rusulan mubashirin wa munzirin. To su wane ne magadansu? Su ne malamai, al'ulama'u warasatul anbiya.
Saboda haka kenan daga cikin abin da ya kamata mai da'awa ya ƙudurce cikin rayuwa ta yi, yanzu shi magadi ne daga cikin magadan annabawa, wanda su kuma annabawan nan ma'aikata ne daga cikin manya-manyan ma'aikatan Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma wannan aikin da suke yi mafi girman aiki daga cikin ayyuka, domin da a ce babu wannan aiki, da sai ka ce gabaki an zo ranar alkiyama kenan babu magana hisabi. Don mi? Saboda babu da'awa. Saboda haka babu magana ai hisabi. Dama Allah ya riga ya faɗa, wa ma kunna mu'azzibina. To in ko bai aiko manzanni ba, an kai da'awa, an ka zo ranar alkiyama, sai kuma ya kama mutane musu hisabi? Ba zai kama mutane musu hisabi ba. Saboda haka ashe mai da'awa kai yanzu ɗayan biyu ne: ko dai ka yi da'awa saboda kai ainihin ilimi ya zo maka na cewa Allah ya wajabta maka ka yi da'awa, saboda yin da'awan nan taka yana daga cikin abin da zai ba Allah dama ranar alƙiyama na ya kama masu zunubi da zunubin da sun ka aikata. Ka ji cewa to idan ba ka yi ba yanzu, kai Allah zai kamawa, saboda kai ka kawo matsala. Kai ka kawo matsala, saboda haka Allah zai kama ka da ka ƙi cika giɓin da zai ba Allah dama ya wannan aiki. Saboda haka kenan yanzu in ba a da'awa, an kawo ma Allah cikas sosai ko, saboda rashin da'awa. Saboda haka kenan dole na mai da'awa ya rinka jin haka ne, ya rinka jin cewa an zo ranar alkiyama Allah zai muƙabalance shi akan kamar yadda zai tambayi alam ya'tikum nadhir, kuma ya faɗa ko fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, sannan kuma wala nas'alanna mursalin, za a tambaye su. To sai a tambaye wanda an ka aiko, wanda an ka aiko manzanni, amma ba a tambaye manzanni ba. Sai a tambaye waɗanda za a wa da'awa, ba a tambaye masu da'awa ba. Dole sai an tambaye masu da'awa, kun yi da'awa? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da a lokacin a ranar Arfa, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai ya ce musu, hal ballagtu, hal ballagtu, hal ballagtu, Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Saboda mi? Makasudin da aka buƙata yayi, yayi. To daga cikin makasid dole mai da'awa ya ji cewa lallai shi wannan aiki wajibi ne a gare shi. Bayan wannan kuma daga cikin makasid na da'awa akwai bara'atu zimma, sauke wannan nauyin, domin wannan nauyin yana bisa gare mu. Idan ba mu sauke shi ba, to lallai Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu akan wannan nauyi. Yanzu nan babu ruwanmu tukuna, ba a ɗora mana dole sai ainihin mutane sun karɓa ba. Ina jin wata magana ga Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya mishi rahama, yake cewa wata rana lokacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a wasu masu da'awa masu zuwa ƙauyuka da'awa suka ce gaskiya ba za su koma ba, za su yi zaman su, su ƙi tahiya. Mallam ce ya an kai? Sun ka ce to mallam, mu da ga kullum hayanta makai, amma mu gaskiya ba mu ga alamar za a karɓa ba, mutane kawai ga su ne, abin takaici ya ishe mu, mallam gaskiya ba mu mun gaji, ba mu tahiya. Mallam ce musu to ai ku kuma wannan cewa mutane su karɓa ba aikin ku ba ne, saboda haka abin da a aikin ku dai ku yi. Na'am, daga cikin ƙudurin ku, daga cikin manufar ku a karɓa, amma kuma ba sharaɗi ba ne sai an karɓa. Ba sharaɗi ba ne ko? Ba sharaɗi ba ne sai an karɓa. Yawwa, saboda haka shi yasa waɗancan mutane ashabu sabt ko, lokacin da abin da ya faru ya faru, a ya farkon ayan, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum ko aw mu'adhibuhum azaban shadidan, qalu ma'aziratan ila rabbikum ko, sannan wala'allahum yattaqun. Za ku yi da'awa domin yanke hanzari a wajen Allah, yanke hanzari a wajen Allah. Kun yanke musu hanzari a wajen Allah, sannan kuma mai yiwa kuma za su ji tsoron Allah su dawo su gyara. Saboda haka daga cikin ƙudurin da abin da ya kamata mai da'awa ya ƙudurce a cikin rayuwa ta cewa da'awan nan da nake yi ba dole ba ne sai mutane sun karɓa, amma dai ina jin ina fata su karɓa, kuma yana yi waɗin su karɓa ko yau ko gobe ko jibi. Ina zaton ko ina tabbatar da wannan da'awa da muke yi a yanzu tun hasken da'awar Annabin Rahama ce sallallahu alaihi wasallam. Annabin Rahama bai bar duniya ba sai da ya muna bushara, ya wasa bai bushara cewa addini ne sai ya game ko ina a faɗin duniya, gabas, yamma, kudu da arewa. Alhali a lokacin kuma bai game dukkanin duniyar ba, amma Wannan makasudin, wannan ƙudurin nashi, gashi Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar mai da haka nan. Bayan haka nan ga hasken da'awa ta Ɗan Fodiyo rahmatullahi alaihi, sannan ga hasken da'awa na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi ajma'in, da sauran wanda suka biyo bayan su dukkanin su. Ina tuna lokacin da aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah mishi rahama, a Daurawa yake cewa ya tabbatar da abin da ya sani ga Sheikh Jafar, da za a tambayi Sheikh Jafar a ce mai kashewar gada an kai maka, sanadin kashewar gada an kai maka addini ya ƙara ɗaukaka, shin da a bakka da ranka ka a kashe ka amma addini ya tsaya da yake da, da a kashe ka ɗin ga addinin ga ya watsu kamar yadda ya watsu, da ga taka ta shiga ko ina, wani ka fi so? Ya ce wallahi ya tabbatar da Sheikh Jafar zai ce wallahi ya fi farin cikin a kashe shi ɗin nan, irin nasarar da addini ya samu sanadin kashe shi, bisa ga abu shi da rayuwa ta yi. Saboda mi? Saboda wannan shi a dama abin da ƙuduri ne al'umma su karɓa. Amma a lokaci ne yana faɗi cewa idan mun ka faɗi gaskiya, wanda ta wa daɗi, wanda ba ta wa daɗi ba, don Allah ya hankuri, ba mu faɗi don ɗaya ta mai ciwo ba, amma dai ya hankuri, amma dai sai an faɗa, ko ba haka ba? Kaga dai sai an faɗa, sawa'un ta ma daɗi ko ka ta ma daɗi, amma dai kuma muna fatar ta maka daɗi, shi aka fata. Saboda haka mai da'awa ya zama a cikin zuciya ta yana ƙudurin in yayi da'awa a karɓa, amma ba sharaɗi ba ne sai an karɓa, ba sharaɗi ba ne sai an karɓa. Dan innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mai da'awa ya ƙudurci. Kada ka damu da wai ba a karɓa ba, kayi kayi ko an. Na tabbatar da cewa duk matsalar da zaka huskanta a yanzu a matsayinka na mai da'awa, wallahi ba ta kai matsalar da magabatanka sun ka huskanta ba. Me an kai maka yanzu ɗan da'awa? Me an kai ma yanzu? Kana gani sai ka zo ka cikin unguwar kuma kawai ka buɗe speaker cikin masallacin ku kai, ba wanda ya isa ya hana ka. Ku zo ku aza gauri ku yi, ba wanda ya isa ya hana ku. To da haka yake? Ba haka yake ba. Amma kuma wannan makasudin da agga masu da'awa a wannan lokaci shine Allah maɗaukacin sarki ya dibi zukatansu, har ya zama an kai lokacin da da'awa tana da dama ko ina ka yi ta, kuma babu wanda isa ya hana ka. Saboda haka daga cikin abin da ya kamata masu da'awa su ƙudurta a rayuwarsu cewa muna yin da'awa don fatar a karɓa, amma kuma ba sharaɗi ba ne sai an karɓa. Idan an karɓa haka muka so, amma rashin karɓawa ba zai raunanar da mu ba, ya hana mu. An buge mu, an zage mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka jefe shi a Ɗa'ifa, ai muna da tarihin cewa mala'ikin duwatsu da ya zo ya nuna mishi cewa in ya ba da dama gaba ɗaya a sako duwa, a sako duci duk ya narke su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, yana yiwuwa bayan su cikin tsotson su a samu waɗanda za su karɓi addini, kuma haka ta faru. Kaga saboda mi? Abinda an makasudi ne yayi da'awat, ya san cewa ko yau ko gobe ko jibi to za ta iya tasiri. Da yawa za ka yi da'awa a lokacin da kaka yanta ba lokacin za ta yi tasiri ba, wala sai zuwa gaba kawai wani abu zai faru ya zama wannan da kawai da'awa zai zauna ya yi nazari ya ga cewa kai, abin ga da aka faɗa fa kila kaza kila kaza, kai bar dai in karɓa. Saboda haka masu da'awa yana da kyau waɗanga aƙalla makasudai guda biyu da na faɗi, cewa na farko ku san cewa dai ku ƙudurta cewa haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora a kan ku, kuma lallai wajibi ne ku sauke shi. Sannan kuma ku ji cewa a rayuwarku ba sharaɗi ba ne sai an karɓi da'awarku. Abinda an muhimmi ku yi da'awan nan kuma bil ihlas, ku yi da'awan nan da ihlasi, da kyakkyawar fata, da hikima, wadda in Allah ya ƙaddara a karɓa to wannan kuma aikin shi ne. In kuma Allah bai ƙaddaro mutum da karɓa ba to ku dai ma'aziratan ila rabbikum, kun yanke hanzari tsakanin su su da ubangijin su. Yanzu ranar alkiyama Allah idan ya tambaye su, ya tambaye ku, ku za ku tabbatar da cewa lallai kun isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki. Amma karɓa wannan yanzu Allah tsakaninka ainihin da su ne. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu yu'tadun kanu la yatanahuna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Saboda haka ashe idan ba mu da'awa, idan ba ku da'awa masu da'awa, wato akwai la'anar Allah a cikin Rashin yin ta. Saboda haka kenan yin ta kana ƙoƙarin kai kanka yanzu ka ɗauke ma kanka wannan la'anar ta Allah maɗaukakin sarki, wadda yadda ka san me wanda ka sabon Allah yana lalehin sabon Allah, kai ma kana da naka laihi na rashin da'awa akan sabon da aka wa Allah. Saboda kamar yadda la'ana za ta tabbata akan wanda ka sabon Allah, to haka nan la'ana za ta tabbata akan wanda yana gani ana saɓa ma Allah amma bai yi magana ba, bai ce komi ba, wajen tsoro ka a zage shi ko dan ka a ko abin da ya kama da wannan. To wannan dukkani ne ba uzuri ba ne kuma ba hanzari ba ne. Duk abin da za a yi maka an daɗe ba a yi maka ba, an yi ma waɗanda suka gabace ka fiye da abin da duk za a yi maka a rayuwarka yanzu ainihin da ainihin kake da'awa a kanta. Sannan bayan wannan, wajibi ne ainihin ga dukkanin mai da'awa, ga dukkanin masu da'awa su zamo ainihin akwai shawarwari ainihin tsakaninsu. Lokaci yayi kan in shiga wata gaba. Sauran minti 2, to bari in dakata a nan. Saboda haka a takaicin takaitawa, ina fatar Allah maɗaukakin sarki ya sanya karɓuwa, na'am, a cikin wannan takaitaccen jawabi da ni. Khairul kalami ma qalla wa dalla la'anna.